الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Jiya mun yi bayanin addu'an Annabi Ibrahim ko cewa Allah ya bashi hukma. Muka yi bayani tsakanin hikima da hukma. To sannan ya ce wa alhiquni bisalihin, kuma Allah ka riskar da ni da salihai. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kun ga ƙarshen salihai ne. Annabi Ibrahim ƙarshe ne a salihai, amma yana addu'a, Allah ka riskar da ni da salihai, Allah ka haɗa ni da salihai in mun je lahira, kar ka haɗa ni da mutanen banza, ka haɗa ni da salihai, kuma su ne salihan. To wannan dai nau'i ne na addu'a. Sannan wasu masu fassara sun ce salihan nan yana nufin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kowa na so ya haɗu da manzon Allah, tare da cewa Annabi Ibrahim babansa ne, amma ya haifi babban ɗa. Yana so Allah ya haɗa shi da ɗan shi. Sannan waj'al li lisana sidqin fil akirin, ya ce Allah ka sanya mini harshe na gaskiya a cikin mutanen ƙarshe. Ma'ana Allah ka bani kyakkyawan yabo a bayana, in zama mutumin da za a yi ta yabon shi na alkhairi har tashin kiyama. Allah kar ka sa in zama wanda za a dinga zagi ko ana tsine ma in an tuna da ni. Kai, malam, ƙarshe ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa ni a rayuwata, bayan tsoron Allah, babu abin da nake tsoro a rayuwana kamar tarihi. Tarihi abin tsoro ne. Don idan ka yi shiririta ko ka yi mugunta ko ka yi wani abu mara kyau a rayuwa, jama'a na iya yafe maka yi. Ya ce kai wannan shikenan mun yafe ba komi, amma tarihi ba zai yafe ba. Idan kai mashayi ne mai iskanci, baka damu da addini ba, sai ka zo ka gyaru. Bayan ka gyaru sai ka zama wani waliyin Allah, ka zama babban wali. Idan ka zo ka wuce sai an ce ka san shi, ce ban san te babban waliyin nan da kowa ya sani shi ne kai baka sani ba. Kai yanzu baka da labarin shi, ce ban taba jin labarin shi ba, ko da ke da. Tarihi bai yafiya. Da a yi hayaniya, amma yanzu wali ne, ka gani. Ba shi muka faɗa baran nan cewa Allah bai yadda wani annabin shi yayi wani laifi, zai ta kare rayuwar shi tun yana kankani har Ya kai inda ake nufi da shi, saboda kada ya zo ya ce ma mutanen shi, "To, ku ji tsoron Allah, daina kaza." Ce, "A kai ɗin nan a yau kuma." To shine Annabi Ibrahim ke roƙo, "Allah ka bani harshe mai kyau a bayana ai ta yabona." Yanzu da mun ce Annabi Ibrahim alaihi salam, da mun ce Fir'auna, ka gani ko? Shi yasa kowa yana da kyau ya yi kirki. Kuma in Allah ya baka jagorancin jama'a, kar ka lura da kanka, kar ka damu da kanka. Shugabanci mutum ba yana yi ma kansa ba ne. Wasu ne a bayanka shi yasa ka zama shugaba. Inda kai kaɗai ke tafiya, ba za ka zama shugaba ba. Amma saboda da aka ganka, sai aka ga wasu a bayanka, sai ka zama shugaba. To ashe wasu ne ka zama shugaba a kansu. To su ne za su zama damuwanka, ba kai ba. Tama mutum ya zama shugaba, ya zama damuwan shi abin da shi zai tara ma kanshi, damuwan shi jin daɗin rayuwan shi, ba jin daɗin jama'an shi ba, bai zama shugaba ba. If you are a leader and nobody is following you, you are only taking a walk. Haka Bature ya ce. So ka zama shugaban da in ka tafi jama'a za su rinka kuka, ana maka addu'a. Ce, "Kai Allah, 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 kai Allah ka albarkaci wani duk inda yake. Kai Allah, mun gode da ka bani mu wani ai zamanin wani, wai Allah ka kai masa alheri, Allah ka saka mishi da aljanna." Kowane shugaba ya yi ƙoƙari ya zama haka mana. Kuma Allah na nuna ishara, sai dai ba lura ne. Ba lura. Allah na nuna ishara, duk wanda ya mai kyau mutane za su so shi. Wallahi, wato shugabanni wani lokaci sukan yi ma mabiyansu kallon kaman ba su da hankali, kaman su ba komai ba, kaman ka tara dabbobi a gabanka. Ba haka ba ne. Abin da ya kamata shugaba ya sani shine girma fa uku ne. Girma gaba ɗaya uku ne. Talakawa girma biyu na hannunsu, shugaba girma ɗaya na tare da shi. Shi babba kullum girma ɗaya yake da shi, talakawa kuma suna da biyu ne. Idan babba ya riƙe nashi girma ɗayan, sai su su riƙe nasu biyun, kuma nashi ɗayan bai zai ishe shi ba. To amma shugaban yana da wayo, kana zamowa babba, ba su suna da girma biyu ba, naka ɗayan ɗauka ka miƙa musu, sai su haɗa da nasu biyun su dawo maka da shi. Amma da talaka ya gane ka ɗauke shi ba komi ba, ya ce, "A wannan za mu haɗu rigima kenan," ba zai yadda ba. Shi ɗan adam an halicce shi ne, a cikin jinin shi ne a girmama shi, ko yaya yake yana son a girmama shi. Da ka walakanta mutum, to kai ma ba zai ganka da daraja ba. Amma mutum ka girmama shi, shi ma sai ji girmanka. Ya kamata a dinga lura da wannan. Na son kawo wani misali ne kuma sai tsoro ya kama ni na bari. To amma a rinka kulawa. Mun ji wani shugaba wani state da ba zan kira ba, an ce ranar da ya ba da mulki jama'an ƙasan sun yi kuka. An ce hatta wanda ya danƙa ma mulkin da kuka ya karɓi mulkin, yana ta kukan wucewan wannan. Jama'a cikin gari suna ta kuka kama musu mutuwa.
Shugaban ya ƙi kanshi sai mutane su so shi. Shine addu'a Annabi Ibrahim: ka sa na tafi a ta yabona, a ce na da kirki. Inda shugaba ke bai tsoron a zage shi shine in za ka kyautata ma jama'a ne. Saboda mutane su kuma wani lokaci shi talaka sai ka zo mishi kirki ya kama faɗa da kai. To a nan ne shugaba ba zai damu ba ko sun zage shi, sai ya yi musu kirkin. Bayan ya gama kirkin, a ashe alheri yake nufi da mu, ka Allah saka mishi da alheri. Bayan ka wuce kuma sai ka ji ana Allah akbar da wani ne. Amma idan ka yarda talaka suka ƙi ka don ka cuce su, Allah ma ba zai so ka ba. Don talakawa su ne iyalin Allah, in ji Annabi. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Waj'alni.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
To, waj'alni min warathati jannatin na'im, kuma Allah ka sanya ni a cikin masu gadon aljannan nan gidan ni'ima. Malamai sun ce me yasa Annabi Ibrahim ya ce ya sanya shi zama mai gadon aljanna? Me yasa ya amfani da kalman gado? Akwai wata aya, tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. An gadar da ku ne wannan aljanna sakamakon aikin da kuka yi ta yi. To amma me yasa kalman gado ya zo a aljanna kuma ba kayan babanka ba ne? Kuma har Annabi Ibrahim na cewa ka sanya ni zama cikin waɗanda za su yi gadon aljanna. Wannan an nuna mana girman aljanna ne, saboda aljanna kaman kayan gado ne. Don kayan gado shine abin da kake samu ba tare da ka wahala a kai ba. Ba kai ka nema ba, shi ake kira gado. Wani ne ya sha ya yi tara abin shi ya mutu ka gada. To shi yasa ya ce shi ya gaji aljanna, ma'ana kada Allah, domin in ka ce aikinka ne zai kai ka, sai mun yi bayani sosai a nan, saboda akwai maɓarnata. Akwai wani mawaƙi ne ko mai menene ya yi menene menene aljanna sai mai rabo. Liman na tsoro ya faɗa don ranar nan na ce kai ma kana ɗanawa. Wai wanda zai sha giya ya sha giya, wanda zai waye waye, aljanna na mai rabo ne. Akwai masu faɗin haka. Aljanna na mai rabo ne, mai rabon kuma shine wanda ya bi Allah da Annabi. In ka ga baka bi Allah da Annabi ba, to ba ka da rabo, ba ka cikin masu rabo. To abin da ya sa aljanna ya zama kayan gado, ba muna sallah ba, muna azumi, muna kaza, muna kaza, muna kyautatawa, muna wane ne ko? To sai Allah ya kawo aljanna ya bamu. To in ka kwatanta girman aljanna da aikin da kai duka, ba kai komai ba. Kaman ba kai komai ba ne, shi yasa ya ce gado. Ba kai ka saya ba, ba ka da abin da zai sayar maka da aljanna. Girman shi ya yi yawa, ya fi ƙarfin duk abin da kake tsammanin kana yi. To amma menene wata rahama Allah ya yi mana, sai ce ga wannan gidan ba ku iya saya, ya fi ƙarfinku. To amma ku zo mini da wani abu ƙanƙani mana, domin in san kun so aljanna. Ku rinƙa sallah lokaci biyar, in Ramadan ya zo ku yi azumi, kar ku cuci kowa, ku rinƙa yafe ma juna, ku rinƙa kaza kaza.
Ku zama mutanen kirki, kar ku zama mutanen banza. In kun yi haka zan ba ku aljanna. E, ku dai wani abu dai kaɗan in gani. Kamar Malam Larat, ko da ke shi bai sa kaya mai tsada. Wayannan su ne irin wayanda suka sallami duniya ɗin nan. Amma kamar wani babba ne haka, irin masu sa agogon gwal ɗin nan. Kun sa akwai masu sa agogon gwal. Akwai agogon miliyoyi fa. Eh, na hannu. Sai cire agogon shi, kila miliyan 1 ne agogon. Sai ce duk mai 1,000 ya bani bashi agogon nan. Ba ya nemi 1,000 ba, amma miliyan 1 ne agogon. Amma sai nemi 1,000, kana da 1,000 kawo in baka. Wa zai samu agogon? Wanda ya bashi 1,000. Wanda ya ce, "Ah, abin na mai rabo ne," sai ki bashi 1,000, zai samu agogo? Ihi. To haka aljanna yake. Rabon kenan ka yi abin da aka ce ka yi, ka bar wanda aka ce ka bari. To amma girman aljanna ya fi ƙarfin ibadan da kake yi, amma sai ka yi ibadan za ka samu. Amma ka ce, "Ai, ina sallah, ina azumi, ina kaza," sai aka je lahira, sai Allah ya ce, "Eh, to shikenan, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi kaza, eh, shine kake ganin zai daidai da aljanna, eh." Sai ce, "To, na yi maka ido biyu a duniya kuma baka bani ko kobo ba, biya ni." Eh, ba ka sa batir, ba ruwanka da NEPA, ko NEPA sun ɗauke wuta ko wutan su na nan, idonka na gani. Ka biya. Na baka ji a duniya, kana jin magana, kawo kuɗi, ka biya ni. Ko da network ko ba network, kana jin magana abinka.
Haka yake.
Na baka hannu kana tasarrufi da shi, na baka ƙafa kana yawo da shi, na baka baki kana magana, na sa maka harshe kana bayani a gane abin da kake nufi. Biya. Sannan lokacin da kake duniya, na ta baka hasken rana, ga bil. NEPA ya kawo maka bil, ya kuke karewa, balle Allah ya baka bil na rana da kake sha a rayuwanka. Malam, baka da komai akan Allah, komai kai Allah ke bin ka bashi, komai kai. Shi sa rahaman shi ne kawai ya halice mu, ya ce kuma ku zo in sa ku aljanna, ku yi kaza kaza, shikenan kawai ya ishe ni kawai, in dai ga kun yi. Amma ba wani abu zai da shi ba. Ah, malam, da kai sallah me kaji ya karu a gurin Allah? Eh, ka ji labari an ce saboda ka yi sallah girma Allah ya karu? Shi wanda bai yin ba ya samu labari cewa da bai yi sallah ba girma Allah ya ragu? Ba ruwan shi. Ya ce ka ba da zakka, da ka bayar ka ji an ce abincin gidan Allah ya ƙara kyau yau saboda ka yi zakka? Kai da baka yi ba ka ji an ce Allah ya kwana da yunwa don ka ƙi yin zakka? Abin da zai ƙara mishi. Kanmu muke ma kawai. Daka kyauta ne kawai ya ɗauko aljanna ya baka, ba yi don kai wani abu ba ne. Amma sai ka yi kaɗan da ya ce ka yi don ya bambanta masu biyayya da wanda ba su da biyayya. Kawai abin da yake so ya gani kenan. Shi yasa ya ce, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Ya ce ragon layya da saraka da kuke yi duka, ya ce jinin shi bai zuwa gurina, ban shan jini, in ji Allah. Ya ce naman shi, ban gani, bai zuwa wurina, ban cin nama. Balle ku ce ni kuka yanka ma.
Ya ce abin da kawai nake son gani shine takawa minkum. Na ce ku yi, kun yi, shine kawai nake son gani. Shi yasa Annabi Ibrahim amfani da warasa, Allah ka sanya ni cikin masu gado, magada aljanna. Na'am.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Kuma Allah ka gafarta ma babana, tabbas babana kan ya zama cikin ɓatattu. To, wasu sun ce baban shi ne wanda ya haife shi, kama wannan kuskure ne na fassara kuma kuskure ne na fahimta. Kuskure ne na fahimta. Idan ka ce, to hujjan da suke kawowa dai, iz qala li abihi Azara, yayin da Annabi Ibrahim ya ce ma babansa Azara. To kuma idan akwai ƙanin babanka, a Hausa muna ce masa baba. A Nufanci fa? Amma nda ya fito ai. Nda ba baba ba? To, kogi ne, kofi ne.
Baba ne dai.
Yanzu ka zo wurin ƙanin babanka kana cewa, "Kai, za ci babanka kake ma haka? Babanka kana da ladabi kuwa?" Don haka Azara ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne. An tambayi Shehu Tijjani, alayhi salatu wassalam, a cikin kadoba littafi mai suna Alfaidur Rabbani, shafi na 67, page 67, Alfaidur Rabbani na Shehu Ahmadu Tijjani. An tambaye shi, wani ne ya tambaye shi ya ce, wasu masu tarihi jahilai, haka mai tambayan ya ce, ya ce wasu masu tarihi jahilai suna cewa iyayen Annabi kafirai ne. Kowane bayani za ka yi mana? Kakannin Annabi kai, ajdadu ya ce, kakannin Annabi kafirai ne. Ko me za ka ce mana? Sai ce, i'lam, yanda ya ba da ansa kenan zan faɗa insha Allah. Ya ce, i'lam anna ajdadahu sallallahu alaihi wa sallama wa alihi kanu, ya ce, kulluhum muminun min abihi alaihi salam ila sayyidina Adama alaihi salam. Ya ce kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkansu muminai ne. Ya ce daga kan mahaifinsa sai da Abdullahi kenan ko, sai ce mishi alaihi salam. Kun san ba wanda ake ce ma alaihi salam sai annabin Allah. Daga annabin Allah sai 'ya'yan manzan Allah. Ya su ne Allah ya sa a group ɗaya da annabawa gurin alaihi salam. Salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun, salamun, sai ce salamun ala ali Yasin. Ya sa su a layi ɗaya da annabawa. Ya ce salamun ma akan 'ya'yan Yasin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Duniya da lahira ɗan Abdullahi.
To annabawa alaihi salam ake ce musu, sai kuma 'ya'yan manzo Allah. In ba su ba, ba wanda ake ce ma alaihi salam. Amma sai Shehu Tijjani ya ce min abihi alaihi salam. To An ce annabawa da 'ya'yan annabi kawai ake ce masu kadai ake ce ma alaihi salam. Kuma baban annabi ba ɗan annabi ba ne, bai cikin 'ya'yan nan da aka ce a ce ma alaihi salam. Sai Shehu Tijjani ce daga mahaifinsa alaihi salam ila Sayyidina Adama alaihi salam, zuwa ga annabi Adam. Ya ce daga mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan annabi Adam alaihi salam dukkan mumunai ne. Sai mai tambaya ya ci gaba, sai ce to me za ka gaya mana inda Allah yake cewa iz qala li abihi Azara?
إذ قال لأبيه آزر أأتخذ أصناما آلهة؟
Iz qala li abihi Azara atattakizu asnaman aliha, yayin da ya ce ma babansa Azara, yanzu ka riƙe gumaka su zama su ne allolinka baba. Hato Allah ya ce baban shi Azara, kuma yanzu maganan gumaka ne ya shiga tsakaninsu. Allah ya ce yayin da ya ce ma baban shi Azara, ka riƙi gumaka su zama Allahnka. Kuma yanzu gashi ka gaya mana ka ce daga mahaifin manzon Allah har zuwa ka annabi Adamu duka kakannin shi mumunai ne. Yaya za mu yi da baban shi Azara? Sai Shehu Tijjani ya ce ba babansa ba ne, kana ammuhu, ɗan uwan baban shi ne. To yanzu bari mu baje argument ɗin akan fefe mu gani. Shi wannan baban mai bautan gunki ɗin nan, ai mun karanta a nan da Annabi Ibrahim ke ta mishi, ya abati, ya abati, ya abati, lima ta'budu shaytana, ya abati inni kaza kaza, ya abati, ko kar ka bauta ma gunki, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Baban ya yi mishi tsawa, aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ibrahim, hadda kai kana cikin wanda ba sa son gunki na, gumaka na. Ibrahim, in baka daina ba zan jefe ka. Ibrahim, ka nisance ni. Yi ma Nabi Ibrahim tsawa. Ka san baba, baba baba ne fa. Ai baba ko yaya yake baba ne. Ya ce Ibrahim, kai tashi ka bani wuri. Ya kore shi. Da ya kore shi, qala salamun alaik, sai ce aminci ya tabbata gare ka baba. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan roƙa maka gafaran Ubangiji na. Kun ga yayi masa alƙawari zai roƙa masa gafaran Ubangijinsa. Da ya ga baban dai bai bi ba, ya bi, ya bi, ya bi, ya bi, ya ga baban kai ina bai ba, ya ga dai baban nan ba mai shiryuwa ba ne. Sai Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Allah ya ce da Ibrahim ya zo ya tabbatar, Annabi Ibrahim da ya tabbatar cewa, ya ce da Annabi Ibrahim ya zo ya tabbatar cewa kai, baba nan dai ba zai shiryu ba. Tabarra'a minhu, sai fita hanyar shi ya ƙyale shi. Amma ba haka Ibrahim ya so ba, ya koma yana ta kuka saboda rashin shiryuwan baban. Sai ce inna Ibrahima la'awwahun halim. Ibrahim mutum ne mai yawan mai da lamarin shi ga Allah, mai yawan haƙuri ne shi, akwai biyayya ga Allah. Kuma ka karanta can baya, wa idh ibtala Ibrahim, ban ce ka karanta ba, Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Annabi Muhammadu, gaya ma al'ummanka yayin da Ubangijin Ibrahim Allah ya jarabci Ibrahim da wa'yansu ayyuka, kuma ya cika ayyukan cicif, ba wanda ya saba. Ka yanka ɗanka, ya kwantar da shi, zai yanka, ya ɗora mishi wuƙa. Duk abin da Allah ya ce bi ne kawai, bai taɓa saɓawa ba, komin girman aikin, har Allah ya yabe shi. Sai Allah ya ce, ka Ibrahim, biyayyanka ya yi yawa, inni ja'iluka linnasi imama. Kai, zan mai da kai shugaba ga mutane su yi koyi da kai. Kuma Allah don ya cika alkawari, har ma da manzan Allah ya zo, sai da Allah ya ce wa manzan Allah, ka bi Ibrahim. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Ku bi millan Ibrahim hanifa. Kun ga kenan bai da matsala da Allah aiko, bai taɓa saba ma Allah ba. Kuma bayan na Ibrahim ya rasu ya tafi ne fa Ƙur'ani ya sauka ko? Kuma a Ƙur'ani ne wannan yabon yake fa, cewa in Allah ya ce kar ka yi, bai taɓa yi ba ko? Sai ya zo a nan sai ce, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Allah ka gafarta ma babana, saboda babana ya zama cikin ɓatattu. Sai can Allah ya ce, wa ma kana, ya ce, wa ma kana lin nabiyyi, wa ma kana, abun da yawa, bari dai in lalubo su. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sai Allah ya ce bai yiwuwa wani annabi ko wani mumini mai imani ya yi istighfari ga mushriki. Wannan gunki yake bauta ko wani abu daban yake bauta ba Allah ba, mutum ba musulmi ba, mushriki ne abin shi, to bai yiwuwa wani annabi ya roƙa masa istighfari, bai yiwuwa wani mutum mai imani ya roƙa masa istighfari. Ga wannan baban gunki yake bauta, sai Annabi Ibrahim gashi a nan ya ce, waghfir li abi, Allah ka gafarta ma babana saboda yana cikin ɓatattu. Sai Allah ya wanke Annabi Ibrahim, sai ce, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Yace istighfarin nan da kuka ji Annabi Ibrahim ya yi ma baban shi mai bautan gunkin nan bai zama komai ba illa alkawarin da ya taɓa yi mishi, sa astaghfiru laka rabbi. Saboda matsayin shi sai ce, Allah gafarta ma babana, na cika alkawarin da na yi mishi, tunda na ce masa zan roƙa maka gafaran Allah, Allah gafarta mishi. Sai Allah ya ce ya yi ne don dai ya cika wancan alkawari. Sai Allah ya ce amma daga wannan roƙon gafara da ya yi, sai ce bai ƙara ba. Ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Da Annabi Ibrahim zai gane bayan baban ya mutu, ya ce to shikenan, wannan haka aka so da shi, shikenan, sai fita hanyar shi. Bai sake ce Allah shirye shi ba tun da ya mutu, bai sake ce Allah gafarta mishi ba ko? Kuma Allah ya yabi Ibrahim, bai saba mishi. Kuna tare da ni? Madalla. Sannan in ka koma wani wuri can sama, sai ga Annabi Ibrahim yana cewa, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari. Na gode ma Allah da ya mini baiwan 'ya'yan nan guda biyu bayan na tsufa, Isma'ila wa Ishaqa, inna rabbi la sami'ud du'a. Ya ce Allah na gode da ka bani Isma'ila da Ishaqa bayan na tsufa. A ƙarshen rayuwansa yake wannan godiyan. Rayuwa ta ƙare, amma na gode da ka bani 'ya'yan nan bayan na tsufa. Kai, lallai Ubangiji na mai jin addu'a ne.
Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, ka sanya ni mai tsaye da sallah da zuriyata, gashi gashi. Sai ce rabbana gfirli wali walidayya. Sai ce ya Ubangiji, ka gafarta mini da babana da mamana. Bayan Allah ce kare ya ƙara gafarta ma neman ma baban shi gafara, kuma Allah ce Ibrahim bai taɓa saba mishi ba, kuma sai a ƙarshen rayuwar shi zai saba, kuma Ƙur'ani ya kasa gaya mana. Shi yasa malamai suka ce wancan ɗan uwan baban shi ne. Na yanzu bayan tsufa yana Allah ka gafarta mini, ka gafarta ma babana, ka gafarta ma mamana, yana nufin waɗanda suka haife shi. Idan wancan riga hana shi, ai ka sake neman mishi gafara. Kuma bai taɓa saba ma Allah ba. Kuma Allah ya yabe shi ma ya ce, Ibrahim, in ka ce yiyi ne, bari bari ne. To ya haka yi ma Allah tawaye kuma a ƙarshen rayuwan shi ya kama yi ma baban shi gafara, kuma an ce bari? Ashe wancan da aka ce kare neman magafara ɗan uwan baban shi ne, shine wa gafirli abi. Wa'annan na yanzu da yake nuna gafara su ne wa'anda suka haife shi. Don haka Azara ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne. Sunan ainihin mahaifin Annabi Ibrahim sunan shi Tarik. Tarik shi ya haifi Annabi Ibrahim, shi ne ɗan uwan Azara. Wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ɗan riƙe mini wani wuri da na ce Shehu Tijjani ya ce ma mahaifin manzo Allah alaihi salam, kuma annabawa kawai ake ce ma alaihi salam, sai dai 'ya'yan manzo Allah. Kenan baba na Ibrahim da dole, baban manzo Allah dole ya zama ɗaya a cikin biyu, ko ya zama cikin annabawa ko ya zama cikin 'ya'yan manzo Allah. To mun dai san ba ɗan manzo Allah ba ne shi. To manzo Allah kamar ya fi mu sanin Qur'ani ko? Oh, ba kama ba ne ma. Yawwa, kwa faɗa da bakin kwai. Sai manzo Allah ya zo yana fassara wani aya Qur'ani. Wa taqallubaka fis sajidin. Wa taqallubaka fis sajidin. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Allah nan da ke kallonka yana ganinka yayin da kake tsayuwa kake ibada. Kuma Allah nan wanda shi ne ya dinga jujjuya ka, ya ta jujjuya ka a cikin masu sujjada. Sai manzon Allah ya ce Allah na nufin Allah na ta jujjuya shi daga babanni, baba wani ya haife wani, wani ya haifi wani, ina nan dai ina ta juyowa, ina ta gangarowa daga Adamu, ina ta zuwa, ina ta zuwa. Sai manzo Allah ya ce wata kallubaka fi sajidin, Allah na nufin min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijtu nabiyyan. Ya ce Allah na jujuyo ni ne, ina fitowa ne daga wannan annabi in shigo jikin wannan annabi, daga wannan annabi in shigo jikin wannan annabi, daga wannan annabi in shigo jikin wannan annabi, har ni ma na fito annabi. Ha, baban shi fa me shi kenan? Don annabi bai yanke bayi, ya ce daga jikin wannan annabi zuwa jikin wannan annabi zuwa jikin wannan annabi har ni ma na fito annabi. Bai yanke ba, bai ce sai da na zo kan babana ne na daina bin jikin annabi ba. Ibn Abi Hatim da Ibn Mardawaihi da Abu Na'imi dukkansu kowanne ya ruwaito daga Ibn Abbas, yana cewa ma zalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa alihi yutakallabu min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hatta waladatu ummuhu.
Ya ce manzo Allah bai gushe ba yana jujjuyawa daga tsatson wannan annabi zuwa tsatson wannan annabi zuwa tsatson wannan annabi har maman shi ta haife shi. Ah, baban shi fa. Ah, ba har na zo cikin Abdulmutallib ba, kakan shi. Har mama na ta haife ni jikin annabawa na yi ta bi. Za ka yanke baban shi?
Muhammadu Rasulullah.
Manzo Allah babba ne. Kaga mutanen nan ashe annabawa ne ma mutane ke ta kiransu wai mushrikai. Annabawa ne amma ba manzannin Allah ba. Kun san akwai mutanen da su annabawa ne zalla, akwai kuma annabi manzo. Kowane manzo annabi ne, ba kowane annabi ba ne manzo. To baban manzan Allah annabi ne, in ji ƙur'ani ko wa takallubaka fi sajidin. Akwai wani abin da ya faru ai wanda mutane suke cewa a'a, baban manzo Allah ai dole ya zama annabi ne shi. Kun san Abdul Muttalib bai samu haihuwa da wuri ba, bai da 'ya'ya maza haka. Sai an je aikin gayya, kuma gashi shine babba a gari. Samari suna aiki, sai wani yana wasa sai ce kai ka sa ido ka yi aiki mana. Sai ce Abdulmuttalib, karka matsa mini, ba ni na hana ka 'ya'ya fa. Kun san kowane zamani akwai tsagera. Wannan magana ya yi ma Abdulmuttalib ciwo, kakan manzo Allah kenan. Da ya koma gida ya yi kuka, ya ce ya Allah ka bani 'ya'ya, ka bani maza da yawa. Kuma Allah in har ka bani 'ya'ya maza suka kai 10, zan yanka maka ɗaya don gode maka. To kun san manya, Allah na jira su faɗa ne. Sai Allah ya fara bashi 'ya'ya maza, yana ta bashi 'ya'ya, yana ta bashi 'ya'ya, har 'ya'yan suka cika 10. Kuma Abdullahi nan mahaifin manzo Allah shine na ƙarshe, shine na goman su, shine auta. Abdulmuttalib ya ce na yi alkawari da Allah. Mutumin banza zai tuna wannan alkawarin kuwa? Alkawarin yanka ɗa? Ah! Mutum ya maka alkawari ya ce dallan wata ya ƙare, na maka alkawari ka zo gida zan baka 5,000, kaje ka zo. Salari ya shigo, wasu abubuwa sun zo mishi. Da ka yi salama ce wane ne? A ce wani ne mai zane uku uku aka ce ku ce ba na nan. Eh, balle ɗa. Sai ce na fayi ma Allah alkawari, idan ‘ya'yana suka kai 10 zan yanka mishi ɗaya a ciki. Yau ga ‘ya'yana maza 10 ne. Sai tara ‘ya'yan shi, sai ce ga alkawarin da nema Allah, ku ba ni shawara wa zan yanka a cikinku. Sai ba wanda ya iya cewa ni za a yanka. Kuma ka gan baka ce a yanka ka ba, zai maka wahala ka ce a yanka wani. Don haka kowa ya shiru. Ya ce ina sauraron ku, wa kuke ba da shawara in yanka a cikinku don in cika alkawarin da ke tsakanina da Allah? Ko mutum kai ma alkawari dole ka cika, balle Allah, dole in cika wannan alkawari.
Yara na zaune fa, 'ya'yan shi. Sai ce, to shikenan, tunda ba ku yi magana ba, zan yi ƙuri'a. Duk wanda ƙuri'a ya faɗa kansa, shikenan, shi za a yanka. Sai ya yi ƙuri'a, ya tambayi Allah wa zai yanka. Sai ƙuri'a ya faɗa kan Abdullahi. Shi za a yanka. Shikenan, Abu Talib ya ce, Ibrahim, Abdullahi, kai ƙuri'a ya faɗa kanka, za a yanka ka, don haka ka shirya, zan yanka ka. Ya ce, to baba. A ai manya ne. Manya ne. Kai da don babanka ya kai ya ce ka je gona jiya, yau ya ce ka je gona, jibi ya ce ka je gona. Ce kai, wani irin dattijo ne wani da fitina. Hawa, ya cika fitina. Haba, baba ne fa, baba ne fa. Ga masu ce ma 'ya'yansu zan yanka kai, ce sama wa ta'a, bismillah baba. Ba ma maganan aike ko aiki ba. Ba wani sahabi ya taɓa ƙaran baban shi ba gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun san babannin ma kowa da irin halin shi. Ta akwai wani yana da takurawa a nan. Wani ya ce, ha, na jin an takura mishi shi ba. To shi wannan sahabin baban ya takura mishi. Ce kai, je ka kawo kuɗi kaza. Ya je ɗauka, gashi baba. An jima ce, kai, ina kake? Kawo kuɗi kaza. Ya kawo. Kai, ina kake? Ina yaron nan? Kawo kuɗi kaza. Ah, sai je ga manzala, ce ya manzala, babana ya sa ni a gaba, ya fitine ni, kawo, kawo, kawo. Ya manzala, ka shiga tsakanina da shi mana, ya daina fitina, ya ishe ni. Manzala ce, mene babanka? Ya ce, anta wa maluka li abika. Kai baka sani bane, da kai da kuɗin naka duka na babanka ne? Kai ma ya ce ka kawo kanka, dole ka bashi kanka, balle abin da kai kake da shi. Alaihi salama, baba, kai za a yanka Abdullahi. Bismillah baba, na shirya. Abdulmuttalib alaihi salam ya nemo wukan shi mai kyau, ya kama ɗan shi ya riƙe, ya ce, zo mu je, yau ne ranar yanka ka, zan je ne yanka ka a bayan dutsen Safa. Ya ce, mu je baba. Yana tafiya, ɗan shi na bin shi a baya, sauran 'ya'yan duka kuma suna raka su. Kowa abin ya dame shi. Ba abin su ce baba ya haƙuri ba, ya ce alkawari ne tsakanin shi da Allah. Don haka kawai sai suka sa ido suna ta bin baban a baya tare da wanda za a yanka. Sai labari ya je ma Ƙuraishawa, manyan gari na Makka, ga fa Abdulmuttalib fa ya ɗauki ɗan shi zai je yanka. Kada Abdulmuttalib ya jawo mana wata sunnan da zai dame mu a gaba fa, ya zama kowa sai ya yanka ɗan shi. Shine manya suka taso. Abdulmuttalib, mun ji gashi gashi. Ya ce, ƙwarai, ka sake ɗanka, kar ka yanka shi. Ya ce, ina, kun yi kaɗan. In yi alkawari da Allah, sannan wani halitta ya zo ya ce kar in cika? A'a, kun yi ƙarya. Wai wayannan mutane ne fa kake kira mushrikai fa? Kai sanin Allahnka ya kai haka? Ya ce, na in yi alkawari da Allah, wani halitta ya zo ya ce in saba? Kun yi ƙarya. Aka yi, aka yi, ina, ya ƙi. Sai wani ce, to Abdulmuttalib, ba Allah ne ka nemi zaɓi da shi ba, ya zaɓi wannan za a yanka? Ya ce, ƙwarai. Ya ce, tun da yankan ya ɗaga mana hankali, mu a koma ma Allah mana.
A koma ma Allah, ku ne 'ya'yan gidan annabta, ku ne jikokin Ibrahim, ai Annabi Ibrahim. Ku tambayi Allah mana ya nuna wata mafita da ba na yanka ba. Allah na iya nuna wani mafita ya ce to a yi kaza a bar Abdullahi, a yi wannan mana Ibrahim ɗin, Abdulmutallib zai fi sauƙi ai. Sai ce to shikenan. Sai aka ce za a yi ƙuri'a ne a tambayi Allah, za a bar Abdullahi ko dole sai an yanka shi? Sai Allah ya amince a fanshe shi. Da Allah ya amince a fanshe shi, sai aka ce Abdullahi, to za ya fansan shi da raƙumi 10 saboda girman shi. Shikenan sai aka azuye raƙumi, aka kawo raƙumi 10, aka kawo Abdullahi, aka yi ƙuri'a tsakaninsu da Abdullahi da raƙumi 10 wa za a yanka. Sai ƙuri'a ya faɗa kan Abdullahi. Malam baba annabi. Aka ce a ƙara 10, 20. Aka yi ƙuri'a, ƙuri'a ya faɗa kan Abdullahi. A aka manufa ya ce yi. Aka ƙara 10, 30, ƙuri'a ya faɗa kan Abdullahi. 10, 40, Abdullahi. 50, Abdullahi. 60, Abdullahi. 70, Abdullahi. 80, Abdullahi. 90, Abdullahi. Raƙumi ya cika 100, aka jefa ƙuri'a sai faɗa kan raƙumi. Raƙumi 100 za a yanka. Abdulmuttalib ya ce a sake, kada ya zama kuskure, ya zama na yi ma Allah wayo, a sake kuma. Allah shi ne mushriki, yana tsoron ma gashi yanzu Allah ya yarda yanka raƙumi 100n, ya ce kai na so ɗayan nan yana tsoro kada ya zama ya yi ma Allah wayo, a sake kuma a gani. Aka sake, sake faɗa kan raƙumi. Ya ce so uku ake gwada namiji, a sake. Aka sake na uku ya faɗa kan raƙumi. Sai ce to shikenan, na yarda da hukuncin Allah. Sai aka soke raƙumi 100n nan duka, sai aka saki Abdullahi. To ana komawa gida, za a koma gida tare da shi, an fasa yankan. Sai ga wata mata kyakkyawa ta zo tattare su a hanya. Sai ta ce Abdullahi, ina da bayani akan dukkan abin da ya faru. To tana da kuɗi ne na fitan hankali a zamanin. Ta ce ina da labarin dukkan abin da ya faru Abdullahi, kuma abin da ya ɗebe ta hasken manzala da ke cikin Abdullahi. Shi ne fisge ta. Ta ce Abdullahi, ina da wata buƙata guda ɗaya zuwa gare ka. Idan ka biya mini wannan buƙata guda ɗayan, raƙumi 100 da gidanku suka yi asara ɗin nan zan mayar maka da shi, zan baka raƙumi 100n. Sai ce menene bukatan ki baiwan Allah? Ta ce ina so ka sadu da ni. Habba, ai bai bari ta rufe baki ba, ya yi ihu ya ce ammal haramu falma matu duna. Ya ce ni yi haram? Ya ce da ni Abdullahi zan aikata haram, Allah ya ɗauki raina. Ya ce mutuwa ya fi mini sauƙi da zan aikata haram. Amma kai ne mumini, shi wannan mushriki ne. Kai.
Da sake.
Sannan abu na biyu da ya girgiza hankalin malamai, suke ganin kai Abdullahi nan annabin Allah ne. Ha, sai ce ammal haramu. Kar ku manta ba haifi manzo Allah ba lokacin fa, balle har ya kai an bashi sako, har ya zo ya ga mutane kaza halal kaza haram.
Sai aka ce yaya Abdullahi san haram a lokacin? Baban Sayyidina Abdullahi shine Abdulmutallib ko? Annabin Allah ne. To gashi dama ya ce daga annabi zuwa annabi har na fito. So sai dai kai ta lissafi har zuwa kan manzin annabi Adam. Amma sai dai Abdulmutallib kakan manzan Allah, kun manta lokacin da Abraha shine sarki, shine shugabansu a Makka a lokacin, sarki Abraha sarkin Yaman ya zo zai rusa Ka'aba. Lokacin ba haifi manzo Allah ba sallallahu alaihi, amma a shekaran aka haife shi. Ya zo zai rusa Ka'aba. Kun san yana da ƙarfi sosai, yana da ƙarfi, ba su iya faɗa da shi. Da aka ga ya dage ya kusa shiga Makka, sai Abdulmuttalib ya yi shela ya ce mutane, ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, kowa ya bar Makka, ku koma ku fake a bayan duwatsun Makka, ku bar gari, saboda ba za mu iya faɗa da Abraha ba, ya fi ƙarfinmu. To a lokacin da suka shigo Makka sun yi ta firgita ko ina, dabbobin mutane su kwashe su haɗa da nasu, wane ne. A lokacin kuma sun riga sun fita abinsu bayan gari, har da shi Abdulmutallib. Bayan Abraha ya yi settling a Makka da sojojin shi da giwayen da suka zo da shi, shine alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mabota giwaye. Sai Abdulmutallib ya ce ku jira ni ya ku jama'a na, zan je in magana da Abraha. Sai Abdulmutallib ya kama hanya yana tafiya yana tafiya, da Abraha ya hange shi sai ce ka ga wani dattijo na zuwa, ka na ga kwarjinin shi, wannan babba ne. Ya ce na yi muku alkawari idan dattijon nan ya iso nan duk abin da ya roƙe ni zan yi. Abdulmutallib na isowa suka gaisa da Abraha. Me bukatan ka dattijo? Sai ce buƙata na lokacin da kuka shigo gari akwai dabbobi na da kuka kwashe cikin naku, shine na zo ka bani dabbobi na in koma, muna can bayan dutse. Sai Abraha ya ce kash, ya ce ka bani kunya. Ya ce ai da na hango ka na ga kwarjininka, har na ce duk abin da ka roƙe ni shi zan yi maka. Wannan ɗaki da na zo rusawa Ka'aba ba ku da kaman shi fa, shi ne girman ku fa, shi ne ɗaukakan ku fa Ƙuraishawa. Kuma na zo rusa ɗakin nan baka roƙe ni bari ba, kana roƙo na dabbobinka, wai tumakinka da aka kwashe. Sheka girmanka ya faɗi a idona. Sai Abdulmutallib ya yi dariya ya ce Abraha kwantar da hankalinka, shi kaga dabbobin da na ce ka bani shine nawa. Ammal baito fa inna lahu rabban yahmihi. Ya ce amma kaga wannan gida da ka zo rusawa yana da mai shi, akwai yana da ubangijin shi, kuma shi zai kare abin shi. Ni dabbobi ne nawa, ba ni nawa. Gida kuma da kai da mai shi za ku ji da juna. Wannan shine mushriki. Allahumma izzal islam wal muslimin. Allah ka ba mu gamawa lafiya. Allah ka taimake shugabanninmu. Allah abin da za su yi su yi kuskure, Allah ka hana su yin shi. Abinda za su yi su yi daidai, Allah ka ba su ikon yin shi. Allah ka ɗauke mana fitintinu da rashin zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ciyar da ƙasarmu gaba. Salatu wassalamu ala rasulillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wannan malami ya ce yana buƙatar addu'a ne saboda yana neman mata da zai aura, har yanzu bai samu ba, don Allah a taimaka mashi da addu'a.
Liman kaji In kuma za ka neme shi ne ka ba shi ‘yarka, duk ɗaya ne.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
Allah ƙara ma bayani.
Amin, amin.
Amin summa amin. Menene matsayin masu suna Muhammad da Ahmad da koma mu ne? Wasu musulmai, wasu malamai sun ce ba za a yi masu hisabi ba gobe kiyama saboda girman sunan
Allah ta'ala alaihi wasallam.
Shin malam, haka ne ko?
An ka ga ba maka hisabi ba, malam, ka bi Allah. Inda haka Annabi ya ce duk mai suna Muhammadu da Ahmadu ba za a mishi hisabi ba, da ba ku ji an kira ni Adamu ba. Ina. Ai ka bi Allah kawai. Na'am. Sai dai mai suna Muhammadu a duniya, manzo Allah ya gaya mana yanda ake treating ɗinsu. Idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu wa ausi'u lahu fil majalis wa la tuqabbihu lahu wajha. Yace in kun sama yaro Muhammad, to ku girmama shi, ku girmama shi. Kuma idan kuna zaune, ko shugabannin ƙasa ke taro, idan wani talaka mai suna Muhammadu ya zo, manzo Allah ya ce duk su tashi su bashi wuri ya zauna. Ku bashi fili maza ya zauna, a girmama shi, kuma kar ku zage shi. Da haka iyaye masu ‘ya'ya Muhammadu, kuna cikin hatsari. Shi yasa ina ta aihuwa na kisa mishi Muhammadu sai daga baya, saboda tsoro. Ka sa ma ɗanka Muhammadu sannan ka zage shi ko ka buge shi. Ka bugi Muhammadu, baka ji kunya ba? Sunan Muhammadu. Na'am.
Malam, to, Allah shi kare. Allah shi taimake mu. Malam, wanda ya ce mutum ne bai yi sallan azahar ba har la'asar ya zo, sai ya shiga masallaci ga ana sallan la'asar, sai ya bi wannan la'asar din bayan bai yi sallan azahar ko ba, saboda abubuwan da yake faruwa kiniya wannan lamarin yake.
Eh, amma shi niyan azahar ya yayi ko? Eh, ya shiga ya ga suna la'asar, amma shi niyan azahar ya yi. Eh, azahar ɗin shi ya yi, sai je ya yi la'asar ɗin shi daga baya.
To idan mutum ya biya sadaki kuma an bi ka'idojin neman aure, yana da dama ya sadu da matan?
A tuntuni, me yake jira? Zaya tukun. Kar mu bar mutane haka. Kun ga abu ne mai sauƙi. Mu je risala ya ishe mu. Ya ce wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adilin. Ya ƙara wani abu. Ya ce aure bai tabbata sai da abu uku. In ukun nan ya samu, aure ya tabbata. Ya ce waliyi, ga baba an samu, na baka ‘yata. Wa sadaƙin, sadaki, sadakin yarinyar nan 20,000 misali, ka yadda, na yadda, ko baka biya ba shikenan, ba sai ka biya ba a lokacin. Wa shahidai adilin, kuma lokacin da kuka yi wannan, lokacin da baba ce na baka ba komi, amma sadakinta 20,000, ka yadda, na yadda, an samu mutum biyu da suka ji kun yi haka, ta zama matan shi, ta zama matan shi. Duk abin da ya yi da ita halal ne, halal ne fa. Duk abin da ya yi da ita halal ne, ba komi. Shi yasa idan an gayyace ni ɗaurin auren nan da ake yi, nakan yi bayani kafin ɗaura, sai ce ba mun taru mu ɗaura aure ba ne. Aure an riga an ɗaura shi tun a baya. Daga ranar da baba ya ce na baka, na karɓa, sadaki kaza ne, na yadda, An samu wasu mutane sun shaida an yi haka, aure ya ɗauru a ranan. Don haka wannan ranan ba shine ranan ɗaurin aure ba, ranan ƙara yawan shaidu ne da kuma yi ma aure addu'a.
Sai dai a gargaɗi samari. Sai dai a gargaɗi samari kada su amfani da damar nan suna iskanci kuma.
E to, a gargaɗi samari na mene? Wani ke ba da shawara, Malam Lara, gashi samari ku kalle shi. Wai a gargaɗi samari kar su yi amfani da wannan dama. Ai ba a canza hukuncin Allah. Ba a canza hukuncin Allah. Kamata ya a san cewa in saurayi haka ya yi halal. Na taɓa wannan shari'a lokacin da nake Shari'a Commission. Wani ne yake neman wata yarinya. Yana neman yarinyan, iyaye sun faɗi sadaki, ya biya. Ya biya sadaki fashi. Sannan har an sa ranan ɗaurin auren, wannan da ake ɗaurawa ɗin, an sa rana. Kafin ranan ya zo sai kishiyan maman shi, kishiyan maman yaron sai ta rasu. Sai je roƙi iyayen yarinya cewa yana so a ɗaga wannan ɗaurin aure, kada a ce don ba maman shi ba ne shi yasa ta rasu kuma ya ci gaba da yin auren. Yana so a ɗaga a kai gaba. Sai aka yadda aka ɗaga. Bayan an ɗaga sai aka rasa yarinya kuma. Ba ganta ba. An neme ta sama da ƙasa ba ganta ba. A'a, yaro ya bi, ya bi, ya bi, ya yi tambaya ko ina, ba san inda yarinya take ba. Iyayenta ma ba su san inda ta tafi ba. Har an samu shekara. Sai yaro ya zo ya ce ma iyaye shi ya dawo mishi da sadakin shi fa. Shi ne aka ɗebo rigima zuwa gurinmu. Sai muka ba su rana duka su dawo. Mun ba su rana su dawo, kafin rana ya yi sai yarinya ta dawo da jariri ɗa namiji. Malamai suka ce, eh, eh, na ce ba wani eh, eh. Kawai yanzu abin da za a yi, kai bawan Allah, ga ɗa a hannun wannan matan naka. Ya ce matan shi? Na ce, ba ka ce ka biya sadakinta ba? Ya ce, a. Na ce matanka mana, abin da har an sa ranar ɗaurin aure. Mutane nawa kenan suka shaida? Ga ɗa a hannun matanka. Ina ganin ɗanka ne. Sai ce, a'uzu billahi, ba ɗan shi ba ne. Ba ɗanka ba ne. Ke ina kika samu ɗa? Ta ce shi ya mini ciki. Na ce to kaji? Ya ce wallahi ƙarya take yi, wallahi ƙarya take, ba she mata ciki ba. Malamai suka ce to wannan ai kamar ya zama za ta ɓata mishi kai. Na ce eh, eh. Sai na kama hannun shi na ce zo mu je. Sai na fitar da shi a ɗakin, na kai shi waje. Sai muka je waje can muka tsaya. Sai na ce bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Na ce ka san yanzu kai yaro ne? Ce ƙwarai. Na ce ka san Allah ya barka za ka zo ka girma, kuma wata rana za ka mutu. Ya ce ƙwarai. Na ce ka san ka mutu kuma Allah ba zai barka ba, duk abin da ka yi sai ya yi maka bincike, ya yi maka hukunci.
أكبر. أشهد أن لا إله إلا